Sabuwar hanyar da za ku samu kyautar ₦20,000 a wayarku ta Android cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Wannan wata sabuwar hanya ce da za ta ba ku damar samun ko kuma winning, wato cin kyautar ₦20,000 a wayarku ta Android cikin sauƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba, link na wannan hanyar yana description na wannan bidiyo, sannan kuma yana comment na farko. Saboda haka sai ku shiga link ɗin. Yayin da kuka shiga link ɗin, kai tsaye zai kawo muku cikin shafin kamar haka, zai buɗe muku kamar haka. To idan ya kawo ku nan wurin da kuke gani nan, a nan za ku sanya lambar wayar ku. Bayan kun sanya lambar wayar ku, ga wani waje nan inda aka rubuta "get code" nan kenan, sai ku danna. To da kun danna, za su tura muku da code a wannan lambar da kuka sa, sai ku zo ku sa code ɗin, sannan ku zo ku ƙirƙiri password, sai ku sa a nan. Bayan kun yi sa password, sai ku danna register. Shikenan, kun yi register. To yanzu za ku sanya lambar naku a nan kamar yadda kuke gani. Za ku sanya namba. Da kun sanya namba, sai kawai ku sanya nan, ku danna nan inda aka rubuta a "get code", sai ku danna kamar haka. Zai ƙirga daga sakan 60 abin da ya ƙasa, za su turo code ɗin daga layin wayan naku. Da code ɗin ya zo, sai ku zo ku sa inda aka rubuta "enter code", sannan sai kuma ku ƙirƙiri password, sai ku sa. Da kun sa, sai ku danna register. Shikenan, za ta yi register. Idan kun yi kun ga ba su turo muku ba, sai ku sake danna "get code again", sai ku danna. Da kun danna, code ɗin zai je kan layin naku da kuka sa, sai ku sa. To da kun yi haka, shikenan, kun gama rijistan. Rijistar ba ta wahala. Link ɗin yana description kamar yadda na faɗa muku. Yawwa, bayan kun yi rijistar, sai ku dawo shafin kamar haka. Za ku ga shafin ya buɗe muku kamar yadda kuke gani kamar haka. To abin da za ku yi shine, za ku ga sun nuna muku wani rubutu kamar yadda kuke ganin open ɗin nan, sai ku danna. Da kun danna, a nan za ku ga sun ba ku ₦19,500. To daga nan abin da za ku yi, za ku yi shiga invite ne, sai ku gayyato mutane. Yayin da kuka gayyato mutane, idan har ya cika 20,000, to sannan ne za su ba ku dama ku yi withdraw na wannan kuɗin naku. 19,500 suke badawa. Sai ka gayyato mutane ya cika 20,000 kenan, sannan za ka cire. Da haka da sai ka shiga inviting, ka fara inviting na mutane. Da ka inviting, to kana dawowa cikin application ɗin, in dai ka tura mutane sun je cikin register da wannan link ɗin naka, to kana dawowa za ka ga kamar hakan nan shi ma sake sama open, sai ka danna kai kamar haka. Da ka danna, zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga sun baka duk mutum ɗaya, wani suna ba da ₦8, wani suna ba da ₦5, wani suna ba da ₦7, wani ₦6, haka suke badawa. Sai ka danna go ɗin nan, to za ka ga kuɗin naka yana ƙaruwa kamar yadda kuke gani. Yanzu nan shine adadin kuɗin da na tara. Dama sun ban 19,500, na samo mutum na ƙara wajen 98 kamar yadda kuke gani haka. To zan ci gaba da danna dai, duk mutanen da ka ƙaro za su baka. Idan sun baka har ya cika. Yanzu nan idan kun lura, daga nan sama ga nan sun rubuta saura 400, kuɗin da zan cike saura 401 da kuma ɗigo 72, sannan zan cike ya zamana na cike ₦20, sai kuma na 20,000, sai na withdraw na 20,000. To domin yin invite na mutane, nan inda aka rubuta "invite friend" nan za ka danna. Idan ka danna shi kamar haka, to shikenan, sai ka yi share ɗinsa to WhatsApp ko to wani abin. Idan ka yi share ɗinsa, to duk mutanen da suka shigo za na sa ma kasanka har sai ya cika 20,000, sannan za ka samu daman cire wannan kuɗi. Sannan kuma inviting code ɗin zai expire ne 24 hours. Gashi a nan kamar yadda kuke gani, 24 hours zai yi, sannan sai ya expire. To wannan hanya ce da za ka ɗan samu kuɗi 20,000 a cikin kwana ɗaya saboda 24 hours zai yi. Don haka wannan dama ce ga waɗanda suke da mutanen da za su gayyata. Idan kana da mutane da yawa, to za ka iya gayyatar mutane su zo su yi ta yin rijista. Dama ce ga waɗanda dai suke da mutanen da za su yi ta turawa su yi musu rijista, saboda rijistan ba shi da wahala. Idan ka kana da daman samun mutane, to sai ka yi rijistan. Idan ko ba kama, yana da kyau ka yi rijista dai da link ɗin nawa, domin ni ma insha Allahu zan samu. Na gode. Ƙarshen wannan bidiyo.